Jamilu, za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shahi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri, insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano, muna Zuro. Wanda suke yankin jihar Katsina, kama daga yankin Funtuwa, muna akan titin kasuwar mata nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
Ina ba shi da lokaci na. Ba zan zauna da mijina mai fira ba da dare yayi sai dai ce min zai fita ko da yaushe.
Ina tsammanin dai baki dai amfani da shawaran da na baki ba.
Wallahi tallahi ƙawata, shawararki ba ta yi ba.
Lokaci yayi da zan gaya miki abubuwan da suke cikin zuciyata, wanda in nace zan ɓoye shi zai iya min illa ya cutar da ni.
Kai ma ka san tsakanina da kai babu yaudara.
God. Haba, a ce ana ta yin wannan abu an kasa yi.
Darakta, ni fa scene ɗin nan fa, duk abin da aka bani a script ɗin nan na haddace su, ba abin da ban sani ba ciki.
Karin sake ganin kafan wata ɗaya daga cikin ku ta zo nan, balata na haka ɗauki abinci na ɗauka ba kuma ku je ku nemi naku.
To ka tabbata za ka dawo min da dukkan wasu abubuwa da na baka.
Sai da muka yi rigima da Binta, ta kama kwalar rigata ta yamutsa ta.
Kanawa Film Production ke gabatar muku da shirinsu mai suna Yaƙi da Zuciya.
Amma wallahi Alhaji, da niya da ido na ido na ɗan liti, wallahi in kau da sha wannan duniya.
To ina ruwanka? Har haka za ka ɗauki wani mummunan hukunci.
Shiri ne akan illar furucin harshe tare da jefa ka a cikin tarkon da na sani.
Ai da casting ɗinta gabaki ɗaya a cikin wannan role ɗin.
Yaƙi da Zuciya. Labari Tijjani Shehu Yahaya.
Amma ka ga lamari ke na Ubangiji. Lokaci guda ka ga yadda ya mayar da ni.
Shiryawar shirin ‘'Yan Yari Fage.
Idan zan iya faɗi, daga yanzu zan fara cewa amarya.
Jaruman shirin Amal Umar, Baba Karami an Bilkisu Abdullahi tare da sauran jarumai. Yaƙi da Zuciya, ba da umarni Yahaya Sa'id. Wannan shirin zai dinga zuwar muku akan tashanmu mai suna Dodon Waƙa TV, wacce ke kan YouTube channel namu. Ku yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, za mu sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode, Dodon Waƙa TV.
Baby, baby, yaushe ka dawo?
Kamar ya yaushe na dawo, daman kin aike ni ne?
Ina ta kiran lambar wayanka ban samun ka.
Na yi blocking ɗin line naki ne.
Kai blocking ɗina fa kace.
Na yi blocking ɗin line naki, wani abu ne?
Haba Kebi, shekara 1, 2, 3, 4, 5 fa ina zaman jiran ka, kuma na kana mun wannan magana, ko baka gane ni bane?
Ko gida ma har yanzu ba ki daina wannan wahalar ba.
Kaga dakata Kebi, dan Allah. Ya kamata duk wa'annan maganganun mu ajiye su gefe, mu fuskanci abin da ke gaban mu. Ko ka manta alƙawarin auren mu ne?
Ko gida ma har yanzu ba ki daina wannan wahalar ba. Ke ni fa yanzu ba soyayya ce a gabana ba, abubuwan da suke gabana ma ki banni ma in ji da su. Dan haka magana wata soyayya ce wani ce mai jiki aje ta gefe, ni yanzu ba shine a gabana ba. Banni ma in ji da gajiyar da na yi goma.
Sadiya ce fa Kebi, ko baka gane ni ba?
Saboda na san ke din ce ma na tsaya na saurari magana ki, da ban ma san ke ba ki san tsaya in saurari magana ki ba.
Kebi, Kebi, Kebi.
So ne lagon mutane, Waɗansu ya sa su zaune, mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne. Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, Waɗansu ya sa su zaune, mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala. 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 Soyayya dai halitta ce, halitta ce, a cikin takwai jarabta ne, jarabta ne. Wanda ka so ya so ka shi kenan, kishin ka yayi kuma sannan in ya baka sai ka alkinta, riƙe masa dai amana ce. Akala, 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 akala. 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 Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune, mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne. Akala. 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 Akala, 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 akala.
Tunanin me kike yi haka ne kika tsaya a nan, Zainab?
Ina tunanin kamar wani abu zai faru idan muka shiga da Nusaiba gidan nan.
Ni kuma bana jin komai a raina zai faru da ita ko kuma zai faru da mu. Ki cire kawai komai a ranki, ki ɗauko ta kawai mu shiga da ita ciki.
Duk wanda ya gani sai ba zai ce shaye-shaye ta ita ba. Idan Momi ta ɗauki abin a haka, ni na san rayuwata da ƙudurina ta rushe. Kuma na san za ta iya ɗaukan kowane irin mataki akan haka.
Akala.
Kai ne Nura?
Eh, ni ne.
Kai ne ka ce kai ne Nura ko? Allah ya isa tsakanina da kai, sai Allah ya yi mana hisabi ni da kai. Ka cutar da ni, ka cutar da rayuwar 'yata. Shekara 20 ne ina tarbiyyar yarinyar nan, amma lokaci guda ka ruguza min tarbiyyarta. Yarinyar nan marainiya ce, mahaifinta ya rasu tun tana tsumman goyo. Amma sai da ka tsaya tsayuwar daka ka wargaza tarbiyyar da na ba yarinya ta. Ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan taɓa yafe maka ba sai Allah ya min hisabi tsakanina da kai.
So ne lagon mutane waɗansu ya sa su zaune.
Kai musulmi ne, kuma kai ma ɗa ne, na san ka san matsayin uwa a gurin ɗanta. Tunda kai ma ɗa ne, haifaka aka yi.
Ɗan haki ne akala.
Kuma yadda ka san matsayi da darajar ɗa a gurin mahaifi. Yanzu shi kenan burinka ya cika. Ka mayar min da ‘yata ‘yar yawon hotel. Ka mayar da ita ‘yar shaye-shaye. Ka ji abin da kai ma Allah ya maka. In Allah ya yarda sai ka gani a ƙwaryar shanka. Ba za ka taɓa min wannan ɗaukar alhakin ka zauna lafiya ba don ka cutar da ni. Abin da ba na so na tsana, kun tsaya tsaye duka sai da kuka cusa wa ‘yata wannan ra'ayi. Allah ya isa.
Momi, dan Allah ki yi haƙuri.
Kaga da Allah, fitar min daga gida. Na ce ka fice min daga gida. Idan dai kai ɗa ne ka haifa a cikin uwarka da ubanka, ba kai ba ‘yata. Ka raban min da ‘ya.
Akala, akala, akala. Akala, akala, akala.
Ke kuma kin kyauta. Wannan shine halacci. Wannan shine sakamakon haihuwa. Na gode. Haka kike so kiga hawaye na. To burinki ya cika, kin gan shi gashi na zubar a sanadinki.
Dan Allah Momi ki haƙuri. Wallahi ba abin da muka aikata, Nura mutumin kirki ne.
Rufe min baki. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Duk wani abu da kike aikatawa ina da labarinsa. Domin an zo har gida an sanar da ni. Mutumin kirki ne zai koya miki shaye-shaye? Mutumin kirki ne zai koya miki abin da mahaifiyarki ba ta so? Mutumin kirki ne zai koya miki waɗannan abubuwa? To bari ki ji. Yadda kuka je kuka yi shaye-shayen ku da ke da Nisaiba, ki ɗauka ki je ki kai wa iyayenta. Ba na son ganin ku a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki. Babu sauran rufin asiri a tsakanina da ke. Ki ɗauke ta na ce, ko kina so sai raina ya fi ɓacin da yake a yanzu. Sai ya fi haka ɓaci. Na gaya miki ɗauke ta ki fita da ita. Ba na son ganin ku, ba na ƙaunar ƙara buɗe ido na in kalle ku a cikin gidan nan. Na gaya miki ɗauke ta ki baiwa da iyayenta ko? Ko sai na ci mutuncin ki tukuna.
Akala.
Yaya, yaushe ka dawo?
Wallahi jiya jiyan nan na dawo.
Ai jiya ma na zo gidan nan ban ganka ba.
Wallahi jiya jiyan nan na dawo.
Ai tun da aka ce min za ka dawo cikin satin nan kullum sai na zo.
Kullum. To Allah ya sa dai ba wani laifi ko dai tsaraba ki ka biyo.
A'a, kawai dai ina so in ganka ne.
Ni kuma? To ai ga ni yanzu kin gani. Allah ya sa lafiya.
Lafiya.
Kin zo za ki ga da su umma ne, ai duk suna ciki.
Ai dama gunka na zo, akwai maganar da za mu yi.
Ni? Allah ya sa lafiya.
Lafiya sai annabi.
Sa dai. Ina sauraron ki.
Ka san akwai wanda aka yi magana a gidanmu akan zai turo.
Eh, abun ai ya tabbata kenan.
A'a, ai na dakatar.
Kin dakatar?
Ka san kawai ni wallahi ba na son shi ne.
Me yasa?
Ka san tun a lokacin a gida an fara magana. Sai na dakatar da maganan saboda ni gaskiya ba na son shi, kai nake so.
Ni kuma? Ah, kan wasa kin san ba ma irin wannan wasan da ke, dan Allah ki daina wannan magana.
Haba yaya Kebi.
Kin san ni dai babu wata alamu ko wata alaƙa soyayya tsakanin ki. Kar ki manta mu fa ƴan uwa ne na jini. Ni ina gudun lalacewar zumunci.
Dan Allah ya yi ka ajiye duk wa'innan maganganun, ni kai nake so.
Gaskiya idan muka ce soyayya za mu yi da ke, ɗan abu ƙalilan yana faruwa zai iya kawo taɓarɓarewar zumuncin mu, ni kuma hakan ne bana so.
Ni dan Allah ya yi ka daina faɗin haka, wallahi Allah ne fa ina son ka.
Yanzu ni a tsari na babu ma wani auren zumunci a cikin tsarin rayuwata.
Haba yaya Kebi, ko yanzu auren zumunci a tsakanin mu haramun ne ko me? Kuma sannan dan ka aure ni shikenan akan mu aka fara auren zumunci? Aure nawa aka yi kuma duk suna zaune lafiya.
Ki kaddara a ce na aure ki ma. Yanzu idan mun samu matsala da ke ɓangaren gidan su umman ku za su goyi da bayan ki, kuma ɓangaren gidan mu su umma na za su goyi da bayan ki, sai ki ji ana samun irin ƙananan maganganun nan suna shigowa tsakanin zumunci. Sai ga daga haka an samu taɓarɓarewar zumunci. Dan Allah wannan maganan mu bar ta a ni da ke, kar ma kowa ya ji. Ki bar wannan maganar dan Allah. Saboda kar ki manta, na san kin san Farida classmate ɗina, kuma ina baki labarin ta. Duk duniya ba yarinyar da nake so in ba yarinyar nan ba.
Kenan yanzu kana nufin baka so na kenan?
A'a no, ni ba wai bana nufin, ta zan ce bana son ƴar uwata? Ko wani na ji a gari ya ce baya ƙaunar ki, wallahi sai da ƙarfi na ya ƙare. Kar ki manta fa ke ƴar uwata ce ta jini. Ai kalmar rashin so ba za ta fita a baki na ki ji na gaya miki ba. Maganar soyayya dai mu ajiye ta a gefe, zumuncin mu yana nan Allah ya ta ba abin da zai taɓa zumuncin mu, amma dan Allah maganar soyayya ki daina yin ta.
Ni wallahi tallahi sai na faɗa a gida.
So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune, mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne, akala.
Mata ke, mata sai Allah.
Kana ji na? Wallahi, wallahi duk ranar da yarinyar nan ta ƙara zuwa, kai mata wulaƙanci sai ka gaba da ni. Yarinya tana son ka, tana son ƴar uwarka, duk da wurin ƴar uwarka take ta fake, wurinka take zuwa take fakewa da cewa tana zuwa wurin ƴar uwarka. Me son ka? Ba shi kake so ba? To bari in gaya maka. Duk ranar da yarinyar nan ta ƙara zuwa, kuma ni ban ga aibinta ba. Yarinyar nan tana da ladabi, tana da biyayya. Duk inda ake neman mace ta gari, ni dai a haka da yanda na kalli yarinyar nan, ba ta da laifi, ba ta da aibu. Amma tana son ka kana gudunta? Har ka zo, har ta zo gidanku kai mata wulaƙanci? To wallahi ba zan ɗauka ba. Ai ko ba komai dai, ai ita soyayya da soyayya ake rama ta, ba da ƙiyayya ba. Daga yau yarinyar nan kar ta ƙara zuwa kai mata wulaƙanci. Ka ji na gaya maka, umarni na baka ba wai shawara ba. Umarni na baka ba shawara nake nema a gurinka ba. Kan ƙara ganin kai wa yarinyar nan wulaƙanci, ka ji ko? Dan ni ban iya mutum ina so na in ce ba na son sa ba, ko kuma mutum ina so na in ce ina wulaƙanta sa ba, akan me? Tashi ka bani guri. Yaran zamani da ba ku san masu son ku ba, kun fi son kyalkyal banza.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abokina, a garin ne?
Wallahi alhamdulillah.
Da Allah nan layin kake?
Ya layin nan nake.
Wannan gidan na kai wajen kwana 3 ina zuwa ina tare da shi a rufe. Anya masu gidan nan.
Gidan su Farida wai?
Eh, gidan su Farida.
To ai gida sun kai wata 3 da tashi daga anguwan nan.
Wata 3?
Wallahi.
To dan Allah abokina, ko ka san unguwar da suka koma?
Eh, na san unguwar da suka koma, Sabuwar Gandu, layin Dagaci.
Sabuwar Gandu layin Dagaci.
Eh, na san koma.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Sabuwar Gandu layin Dagaci. Yes. Ina da aboki Jafar. In neme shi. Ai shi matsala yanzu ina kiransa ma zai kai. Ah, abokina a garin ne. Wallahi lafiya kalau, ai ban ni ma sai shekaran jiya na dawo. Ah, kana gida? A to ga nan zan zo layin naku. A wallahi lafiya kalau, a kaka wani da wallahi lafiya kalau, kawai zuwa ne in dan kawo ma ziyara. A to ban matsala. Yanzu za ka gani insha Allah. Kebi.
Yeah.
Shago da ake ciki.
Kwana biyu sun fita ma zan yi, amma saboda kiran da kamun ya sa na jira, saboda na san dole akwai labari.
Akwai labari. Ka san da yake na kai wajen kwana 3 da dawowa. To akwai budurwa ta Farida da nake baka labari. To a ranar da na dawo ma sai da na je gidansa na samu a rufe. To sai Allah ya taimake ni a rana ta uku. Ina zirga-zirga a ƙofar gidan sai Allah ya kawo ni bawan Allah. Sai na iya tare shi nake tambayar sa, Allah wannan gidan suna nan? Sai yake ce mun ai sun bar gidan. Sun kai wajen wata 3 ma da barin gidan, sun koma Sabuwar Gandu layin dagaci. Eh mana. To ai shi yasa yana gaya mun sai na tuna ina da kai. Shi yasa ka ji na kira ka na ce ma zan zo. Da yake ita kuma ka san ta haɗu da sharin ƴan ƙwacen waya. Mutanen sun Allah Allah.
A wani hanzari ba gudu ba, kai tsaye gaskiya ban san inda take a garin nan wannan Sabuwar Gandun ba. So amma mafita ɗaya ce. Akwai wasu gayu a nan wata bayan boda baya. Ina tunanin sai dai mu dangana gare su mu musu tambaya, don duk wata mace da take bin layin nan wallahi irin sa akan teki. Kawai mafita, amma ni Faridan nan ta kafa ban san wani layi ta da Sabuwar Gandun nan ba.
Eh, ban tare numfashinka ba. To ai yanzu kana tunanin za mu iya zuwa mu tunkare su da maganar cewar mun zo musu da magana muna neman mace, kana tunanin ba matsala?
Tambaya ce ai. Tambaya ce ba wani abu, kuma harka ta goge kuma alaji.
Sai ga aboki gida har yanzu dai harkar nan taka tana nan.
Kebi, yanzu dai rabin burinka ya cika. Tunda ba mu sami yarinyar nan ba, mun jira mun jira bata zo ba, ka kuma samu nan manta. Sai ka je kai wayanka da ita, duk lokacin da kuka tsara za ka dawo sai ka neme ni in maka rakiya.
Ai wallahi na ji daɗin abin da kai mu abokina ba abu na abu da baka sani ba ma yau kwana za mu yi muna waya da yarinyar nan.
Wai ya take a zuciyarka ne ko dai sirri ne abu kai?
Ai ka san ko a makaranta yadda ka ganni za ka ganta, yadda ka ganta za ka ganni na za ka gura.
Akwai alaka mai ƙarfi.
Sai Allah ya raba ta da sharrin samarin wannan taku.
Haka da matsala sai
Saboda
kai akwai miyagu.
Na gode dai, bari dai yadda ake cikin muka waya ita zan da sai in taɓa ka sai mu karasa.
Sai na ji ka.
Na gode abokina, na ji daɗi fa. Ma fa manyan ka za ka sa.
Kai baka da kes.
Dan Allah dan Annabi ni sai baki haƙuri. Abin da ya faru ɗazun wallahi bani da masaniya akan haka.
Ba yafe miki ne matsalar ba. Nisanta kanki da abin da ake so ki yi kika kasa.
A duk lokacin da na so na kwatanta haka, sai in ji kamar ana zuba min wuta a cikin zuciya.
Wannan wace iriyar masifar son fim kike yi haka, Zainab? Ni fa ina guje miki bakin iyaye. Kin dai ji abin da mami ta ce.
Musaiba, dan Allah ki taimaka. Ki taimaka min ki taya ni shawo kan mu. Wallahi ba zan iya jurewa in haƙura da wannan fim ɗin ba.
Zainab, duk yanda kika kai da son fim ɗinki, a bayan soyayyar iyaye ya kamata ki ɗaura shi. Duk abin da zaki, idan babu amincewar iyaye, daga ƙarshe wahala yake zama. Ya kamata ki duk yanda zaki, ki nisanta kanki da wannan burin. Ki sauya akalar rayuwarki da burin iyayenki. Hakan shi zai baki daman gamawa da duniya lafiya. Wannan ita ce shawarata da ke ta ƙarshe, Zainab. Kin ga tafiyata.
Yarinyar can ta ban tausayi, ta kuma ban mamaki. Ko baccin kirki ban samu na yi ba. Wayan tambaye ku mana, ko da matan kun san juna ne?
To dama kai ne kake hure mata kunne domin ta bijire umarninmu?
A ran shi ki daɗe, ba ni bane ba.
Yaron nan da kuke gani Yusuf, ɗan sarki ne, jikan sarki, ya gaji sarauta, kininmu ne.
Dama ina so in je kasuwa a siyo 'yar malam kayan sawa.
Na gode sosai da irin karamcin da kuke nuna min.
Ba aljani ba ne ba, ba mutum ba ne ba, ba a mata yake ba, ba a jinsin maza yake ba. Jarumta yake so, ashe ba na rago ba ne ba so, so. Akala, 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 akala. So ne lagon mutane, waɗansu ya sa su zaune, mai sanya ɗan adam ne, ya aikin da na sani ne, kuma gashi ɗan haki ne, ɗan haki ne, akala.